Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood rasuwa, wacce aka fi sani da ƙoƙari ɓangaren fitowa a jarumai, musamman iyaye, yanayin yadda ake ganin ta kwana biyu a cikin masana'antar ta Kannywood, wato Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Daso. Allah ya yi wa Saratu Gidado rasuwa a yau ranar Talata 29 ga watan Ramadan. A lallai babu shakka wannan mutuwa ta yi matuƙar girgiza mutane, kama daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin da kuma su kansu masoyanta na gari, yayin da aka san cewa Saratu Gidaɗon mace ce wacce take jagorantar abubuwa da dama ɓangaren taimako wajen al'ummar gari, da idan an samu wata hadaya da za a je a raba. Lallai babu shakka Saratu Gidado takan jagoranci al'amuran. Wanda haka zalika kuma Saratu Gidado ba a iya nan ta tsaya ba, tana yin irin abubuwan alkhairi daban-daban wanda take fitarwa daga aljihunta, take yi da ƙarfinta da kuma dukiyarta. Hakikanin gaskiya wannan mutuwa ta yi matuƙar girgiza mutane ɓangaren masana'antar Kannywood da kuma al'ummar gari waɗanda taimakonta yake shafar su, da kuma ɓangaren waɗanda acting ɗin Saratu Gidadon yake burgewa. Hakikanin gaskiya Saratu Gidado, wacce aka fi sani da Daso, jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wata ta gajiya ta ga yau a cikin masana'antar, wanda dukkanin sa'anninta a cikin masana'antar Kannywood ɗin sun riga da waɗansu sun riga mu gidan gaskiya, waɗansu kuma tsufa ya sa ba sa iya fitowa su ci gaba da harkokin irin na fim. Lallai babu shakka Saratu Gidado mutane da dama sun alshini akan rasuwar tata, yayin da babu wani wanda zai ce takamaimai ga abin da ya yi sanadin rasuwar jarumar ta masana'antar Kannywood ɗin, da dai ko da a ce akwai to bincike bai kai nan ba. Masu sauraron mu ne da kullum, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar jarumar ta masana'antar Kannywood yau 30 ga watan Ramadan. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ji kanta, ya sa kuma ta huta. Allah ya kyautata makwancinta. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu ma 'yan baya idan tamu ta zo sa mu cika da kyau da imani, da kuma tashe mu da imani. Daukakin masoya da al'ummar musulmi suna ƙoƙari wajen ganin cewa sun zo jana'izar ita kanta wannan jaruma ta masana'antar Kannywood ɗin, wadda ta gajiya ta ga yau kuma take a kan dawanta, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi kayansa ba tare da ta daina a harkar fim ɗin ba, wanda tana kan ƙadaminta na ɗaukakarta, wanda kuma dukkanin waɗansu 'yan mata na fim da kuma waɗansu maza na fim, matasa da kuma dattawa a cikin masana'antar suna yin respecting ɗin ita kanta jarumar ta masana'antar Kannywood, duba da ita kanta uwa ce a cikin masana'antar Kannywood ɗin, duba da yanayin yadda ake ganin tana fitowa a fina-finai an daina sa ta a matsayin budurwa tuntuni, da mutane suke ganin cewa ai dama Saratu Gidado ba ta yau bace, sai dai ita kuma mutuwa ba ruwanta da na yau da ma da ba yau ba. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya so karɓar kayansa, to lalle babu shakka babu wanda ya isa ya hana, ko da kuwa a ce shine yankewa ƙasa cibiya a rahin shekaru, kuma ko da a ce a ciki yake, Allah zai iya karɓar kayansa. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa mu dace, duba da yanayin yanda mutuwa ba ta da gwani. Saratu Gidado ta riga mu gidan gaskiya. Daga jaruman masana'antar Kannywood kuma suna miƙo ta'aziyya a gare ku da kuma al'ummar gari baki ɗaya, kuma kuna miƙo ta'aziyyar gaisuwa a gare mu. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mana kyakkyawan ƙarshe da dukkanin mamatanmu baki ɗaya. Masu sauraron mu ne da kullum, ku yi addu'a a gare ta wannan mamaciya. Ubangiji Allah ya ji kanta da gafara, Allah kuma ya sa ta huta, Allah mu ma ya sa mun huta idan wa'adin namu ya zo.